Saduwa a wannan yammaci na Laraba, 4 ga watan Sha'aban, hijira 1445, 14 ga watan biyu lissafin miladiya 2024. Lokaci ne na karatunmu na littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin wa lafar Wahid bin Abdulsalam Bali, wanda za mu tashi a tsakiyar shafi na 157. Tsakiyar shafi na 157. In ba a manta ba, muna cikin azkarun naum, wato addu'o'in kwanciya bacci ko addu'o'in bacci. Za mu tashi gaɓar karatu ta uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Khaslatani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce halaye guda biyu ko ɗabi'u guda biyu, man hafaza alaihima, duk wanda ya kiyaye su, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Rawa Abu Dawud wa sahu al-Albani ana Abdullah bin Amru wa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala khaslatani aw khallatani la yuhafizu alaihima abdun muslimun illa dakhala aljanna, huma yasirun wa man ya'malu bihima qalilun, yusabbihu fi duburi kulli salatin 10 wa yahmadu 10 wa yukabbiru 10, fadhalika 150. Imam Abu Dawud ya yi riwaya wanda Imam Albani ya inganta daga Abdullahi bin Amr bin al-As, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, qala ya ce, khaslatani aw khallatani, ɗabi'u guda biyu ko halaye guda biyu, la yuhafizu alaihima abdun, babu wani bawa da zai kiyaye waɗannan halayen guda biyu, muslimun, matuƙar musulmi ne, illa dakhala aljanna, face ya shiga aljanna. Huma yasirun, su halayen ko ɗabi'un ko yanayin guda biyu, yasirun, masu sauƙi ne, ba masu wahala ba ne. Wa man ya'mal bihima, sai dai kash waɗanda za su iya aiki da su, qalilun, kaɗan ne. Waɗanda za su iya jurewa su yi aiki da su kaɗan ne. Yusabbihu fi dubri kulli salati, mutum ya yi tasbihi bayan sallah mai kowace sallah, kowace sallah ana yana nufin salloli biyar na farilla. Bayan sallama kowace sallah mutum ya yi tasbihi 10, guda 10, ka yi tasbihi 10, subhanallah, subhanallah, subhanallah har guda 10. Wa yahmadu 10, kai tahmidi 10, alhamdulillah, alhamdulillah har 10. Wa yukabbiru 10, kai kabbar bari guda 10. Fa zalika 150, sun cika 150 kenan. An fahimci lissafin? Ba a fahimta ba. Kai tasbihi guda 10, tahmidi alhamdulillah guda 10, kabarbari guda 10, 10 so biyar. Na'am? 10 so biyar 30. A'a, 10 so biyar, 10 so uku. Eh? Guda uku uku. Tasbihi 10, tahmidi 10, takbiri 10, in an haɗa su nawa? 30, 30 so biyar. 150. An fahimci lissafin ko? 150. Lissafin haka yake aiko. Azhar ka yi tasbihi 10, tahmidi 10, takbiri 10, la'asar tasbihi tahmidi kowanne 10 10, takbiri kowanne 10, magariba haka, isha'i haka, asubahi haka. Kowace sallar farilla ɗaya daga cikin sallolin farilla guda biyar, kowace tana 30 30, 30 30 so biyar.
To shine yake cewa fadhalika 50 wa mi'a, ka sami 150 kenan a wuni. Bil lisan. A'a, wannan tsaya nan, iya nan ya ce maka goma goma, ya ce maka bai kawo 30 30 ba, kakka rikita mu. Goma goma, ai ba a ji lissafin ba? Wancan na 30 30 lissafinsa daban yake. Wannan aka ce maka ga wasu halaye ba kowa zai iya yin su ba, masu sauƙi ne amma suna da wahala yi. Sai ka bari ka ji mu je ƙarshe ɗin ko? Yawwa. Fa zalika 50 wa mi'a, in aka haɗa su sun zama 150. Bil lisan, a harshe kayi tasbihi da tahmidi da takbiri nawa? 150 a harshenka, haka yake lissafin harshenka. Wa alfun wa khamsumi'a, 1500 kuwa fil mizan, a haka za a rubuta maka a ma'auninka. A harshe 150 kai, amma a ma'auninka 1500 za a rubuta maka. An fahimci lissafin? Shi ma sai an yi bayani ko? Domin alhasanatu bi ashri amsaliha, duk aikin lada ɗaya za a baka sakamakon lada 10. 150 a buga ta so 10. Ko nake saurare? 1500. An fahimta ko? Tasbihin 30 30 na kowace sallah sau biyar, 150. Wato a harshe kayi 150. In aka buga su aka sau 10 10 sau 150 ko 150 sau 10 zai baka 1500. Haka za ka a rubuta maka a ma'auninka, a ladanka. Kowanne tasbihi ɗaya kana da lada 10, kowanne takbiri ɗaya kana da lada 10, kowanne tahmidi ɗaya kana da lada 10. To kana da tsakanin takbiri da tahmidi da tasbihi da tahmidi da takbiri kana da 150. To 150 ɗin nan, kowanne ɗaya daga cikin 150 ɗin nan a mai da shi 10. So sai ka buga lissafin 150 so 10 ko 10 so 150, duk yadda kai zai baka lissafin 1500 kenan. Kana da lada 1500 kenan a wuni, kowanne wuni in kana yin su. Wancan da kake cewa na 30 30, yanzu bari ka ji inda manzon Allah ya kai mana su, sallallahu alaihi wasallam. Wa yukabbiru, sai mutum ya kabbara kabbarbari 34, 34. Wa idza akhadha madja'ahu, idan ya je ga makwancinsa, wa yahmadullaha wa yukabbiru 34, ya kabbarbari 34. Idza akhadha madja'ahu, in ya je makwancinsa, in ka je kwanciya sai kai kabbarbari 34. Wa yahmadu salasan wa salasin, yayi tahmidi alhamdulillah 33. Wa yusabbihu salasan wa salasin, yayi tasbihi 33. Fa zalika mi'atun, ya sami guda 100 kenan. Tsakanin tasbihi da tahmidi da takbiri ka samu nawa? 100 kenan. 33, 33, 34. Na'am, 100 kenan. Bil lisan, a harshenka tsakanin tasbihi da tahmidi da takbiri ka samu 100. Wa alfun fil mizan, amma in an ɗora a ma'aunin lada kana da guda 1000 kenan. Maimakon 100, duk guda ɗaya a matsayin 10 ya koma 1000 kenan. Falaqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, me ba mu hadisi Abdullahi dan Amru dan As yake cewa haƙiƙa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aqiduha, yana gaya mana, yana lissaftawa. Kun ga abin sai da lissafi kenan ko? Sai ana yi ana lissaftawa sannan za a fahimta. Wato na ga manzon Allah ya aqiduha bi yadihi, yana lissaftawa da hannunsa. Qalu, suka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, kaifa huma yasirun, ya zaka ce masu sauƙi ne, wa man ya'malu bihi ma qalilun, kuma a ce waɗanda za su iya yin aiki da su kaɗan ne. Abu mai sauƙi ai za a samu masu Masu aiki da shi da yawa kenan. Abu mai wahala shine ake samun masu aiki da shi kaɗan. Kun fahimci tambayar? Tunda suna da sauƙi, manzon Allah, ya aka kuma masu aiki da su suka zama kaɗan? Inda suna da wahala ne aka ce masu aiki da su kaɗan ne, sai a ce eh, ba ja, tunda wahala gare su. To amma masu sauƙi ne, sai aka samu masu aiki da su kuma kaɗan. Ya abin yake haka ya manzon Allah? Suka tambaye shi. Qala, sai ya ce ya'ti ahadukum shaytan, ya'ti ahadukum ya'ni shaytan. Yace zai zo ma ɗayanku, yana nufin shaytan zai zo ma ɗayanku fi manamihi, a lokacin da ka je kwanciya bacci, fa yunawwimuhu, sai ya sa ka bacci da sauri sauri, qabla an yaqulahu, kafin mutum ya iya faɗi. Da ka fara subhanallah subhanallah, ko ka fara da kabbarbarin kamar yadda ya zo a riwayar, Allahu akbar, Allahu akbar, kafin ka je wani lokacin shaidan ya buge ka, ka kama bacci, sai ka kasa yi. Wa yatihi fi salati, sai ya zo maka lokacin da kake sallah, kana sallama sallah, kana shirin kai goma goma goma, wa yuzakkiruhu, sai ya dinga tuna maka wasu abubuwan, hajatan, wasu bukatu, qabla an yaqulaha, kafin ka ce, sai kai saurin fita masallaci. Sai ka ga ana sallama sallah, wannan fit, wannan fit, wannan fit, ba za a iya jurewa ba, dan shaidan yana cewa in baka je ba wani zai riga ka, in baka yi kaza ba kaza, akwai kaza, in shikenan sai ka ga mutum ya rikice nan da nan, sai mutum ya tashi fit fit, sai a fice a ban masallaci. Duka a mintuna nawa za a yi, amma shaidan ba zai bari ba. A wajen kwanciya bacci, ka gama komai, babu wani abin da ke gaban ka sai kwanciya bacci, amma shaidan yunawwimuhu, sai ya sa maka bacci nan take. Da ka kama sai kasala ta faɗo, sai gajiya, sai kaza, sai kaza, sai bacci. Shikenan ba za ka san ma ko guda nawa kai ba, ka kama bacci ka kasa haɗawa. Shi yasa abu ne kaɗan, amma masu aiki da su suna da yawa. An fahimta ko? To wannan riwayar daban take, ba irin wacce riwayar mai bayan sallah ka yi 30 30 30 30 30 guda guda, wato kowace sallah kai tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 33 a wata riwayar, 34 a wata riwayar, kamar yadda ya zo ana. Wannan goma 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 manzo Allah ya zo da su a kwanciya bacinka, kuma kai 30 30 34, ya zama 100 za ka yi a lokacin da za ka kwanta bacci. Gaba ta huɗu, duk waɗannan addu'o'i ne na kwanciya bacci. Du'a'un yahfazuka Allahu bihi, addu'ar da in kai Allah zai kiyaye ka, zai baka kulawa, zai baka tsaro ta sanadiyar addu'ar da kai. Fa fi sahihain, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Abi Hurairata, daga Abi Huraira, annan Nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle annabi tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce, idza jaa ahadukum firashahu, idan ɗayan ku ya zo shimfiɗarsa, ya zo gadansa, ya zo wajen kwanciyarsa, falyanfudhu bi sanafati thawbihi, ya kakkaɓe da saleɓar mayafinsa ko saleɓar kayansa. Thawbihi, mutum ya sa kwarjallansa ko mayafinsa ya kakkaɓa shimfiɗarsa, salasan so uku, salasa maratin so uku. Kada da kaje wajen kwanciyarka, shimfiɗarka, gadonka, inda kake kwanciya, kana zuwa kawai ka faɗa, ka tsallaka, ka faɗa, kai ta bacci. Manzo Allah ce kafin ka kwanta kakkaɓe so uku. Ka sa wani zani ko wani tsumma ko wani abin nan, ka kakkaɓe shi so uku, tun daga farko ka kakkaɓe har zuwa ƙarshe, ko ka kakkaɓe, ka kakkaɓe, ka kakkaɓe har so uku. Me ya amfanin kakkaɓewa? Kakkaɓewa domin kada ka kwanta da abin da zai cutar da kai akai ya cutar da kai. Shine ma'anar. A wancan lokacin babu haske, babu fitila, yawancin ɗakuna sai dai mutum ya laluba inda zai kwanta kawai ya kwanta. Sai manzo Allah ce kada ka je ka yi lalube a cikin duhu ka kwanta, saboda za ka iya kwanta akan wani ƙwaro da zai cutar da kai. Yawanci tafarfara ake yi, ɗaki ne ake yi a jinka, a rufe da ciyawa. Kunama na iya bi, tana iya faɗowa kan gadonka, ka je ka kwanta kuma ka gamu da sababi. Sai manzo Allah ya ce ka kakkaɓe. Akwai wani abu guda da masu bincike suka binciko don ka gane Abinda duk manzon Allah ya faɗi, aiki da shi shine zaman lafiya. Ka kakkaɓe shimfiɗa ka jarraba wata, ka gyara gadonka, ka kakkaɓe shi, ka gyara shi, ko ka sa uwar gida ta gyara shi, ta kakkaɓe shi, ka fita tun safe, ka koma da daddare, kafin ka kwanta sa hannu ka shafa, sai ka ji wata ƙasa-ƙasa da wasu ƙura-ƙura a kai, sai ka ji wasu yashi-yashi, ka rasa daga ina suke. Akan samu wannan. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kakkaɓe kafin ka kwanta. Baka sani ba ko akwai wani kiyashi. A yanzu za a iya cewa ai da haske zaka ga kan gadon, zaka ga kaza kaza, amma yin abin da manzon Allah ya faɗi a wancan lokacin da babu hasken, babu abin irin na yanzu, in kai a yanzu din ka samu ladan wannan aikin, kayi sunna, kayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da kuwa gashi kuru-kuru kana ganin babu komai, yi haka din dan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa jarabta aikin da manzon Allah ya koyar a ce ba a samu cin nasara ba. Wal yaqul, in ka zo kwanciyar sai ka ce bismika rabbi, da sunanka ya Ubangiji, wada'tu jambi, na shimfiɗar da gefe na, wa bika arfa'uhu, kuma da sunanka zan ɗaga shi. Wato yanzu da na zo zan kwanta, to da sunanka na iya kwanciyar, da sunanka na kwanta, na kwanta da sunanka ina mai neman taimako da tallafinka. Wa bika arfa'uhu, kuma da sunanka da yardarka da iyawarka da ikonka da kadartawarka, arfa'uhu, zan ta da shi. Wato in na zo tashi bacci zan tashi da yardarka da ikonka da ganin damarka. In amsakta nafsi, ya Allah, a cikin wannan bacci idan ka karɓi rayuwata daga wannan kwanciya bacin, ba ta a tashi bace, mutuwa ta zo ta ɗauke ni, faghfir laha, to ka gafarta ma wannan rayuwar tawa. Kaga mai imani tun daga kwanciya bacci sai ya sallama da duniya, in an tashi to wani al'amarin ne daban, wata falalar ce ta Allah. Amma a kwanciya bacin ana iya wucewa, amma in an tashi wata falala ce daga Allah Maɗaukaki. In amsakta nafsi, in ka karɓi rayuwata tun daga kwanciya bacci, faghfir laha, to ina roƙo ka gafarta ma rayuwata laifuffukan da ta yi. Wa in arsaltaha, idan kuma ka yi nufin zan tashi bacin ka dawo min da rayuwata na iya tashi washe gari safiya don ci gaba da rayuwata, fahfazha, ina roƙonka ka kiyaye min wannan rayuwar tawa, bima tahfazu bihi ibadaka salihin, irin kiyaye wadda kake yi ma bayinka na ƙwarai. Wato ka sa kan in yi sabo, ka kare ni daga laifuffuka, ka kare ni daga hanyoyin mutanen kawai, ka kare ni daga ayyukan da ba su dace ba, ka kare ni daga ayyukan zunubi da laifi, ka kusantar da ni ga ayyukan lada, ka bani iko da yin ayyuka na ƙwarai, ka sa ni a cikin jerin bayinka na ƙwarai. Shine abin da addu'a take nufi. In har akwai rayuwar da zan yi gobe, to ka sa in rayu a mutumin kirki, ka kauda ni daga dukkan wani abu wanda ba na kirki ba. In kuma mutuwa ta zo ne a cikin bacin, ya Allah ka gafarta mu. Shine addu'ar da kai. To wannan addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi ta Allah zai bashi tsaro. In Allah ya karɓi rayuwar taka a cikin bacci to zai gafarta maka. Idan kuma ya tada kai da safe, to Allah maɗauki zai baka kariya daga sharrin shaiɗan, zai daidaita ka a hanya madaidaiciya, hanyar mutanen ƙwarai. Ayatani, ga ayoyi guda biyu, takfika yaumaka, za su baka kariya tsawon wuninka, tsawon wannan ranar. Wa fi sahihain, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Abi Mas'ud al-Badri, daga Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu qala, Allah ya kara masa yadda ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, al-ayatani min akhir suratul Baqara, ayoyi guda biyu a ƙarshen suratul Baqara, man qara'ahuma, duk wanda ya karanta su, fi lailatin, a cikin dare lokacin kwanciya bacinsa ya karanta su, kafatahu, sun ishe shi. Me ake nufi da sun ishe shi a nan? Wasu malaman suka ce kafatahu min qiyamil layl, ko da bai sami qiyamul layl a wannan daren ba, bai yi asarar daren ba, wannan karanta ayoyin biyu na ƙarshen Bakara sun wadatar da shi, bai yi asarar wannan daren ba. Wasu suka ce kafatahu ana abin da yake nufi shine sun isa su zama kariya daga Allah ya kare shi daga sharrin shaitan da duk wani sharri da zai iya afko masa a cikin daren. Kafatahu, ko da baka yi wata addu'a ba, karanta waɗannan ayoyin biyu na ƙarshen Bakara, Allah maɗauki zai baka kariya a wannan daren sanadiyar karanta waɗannan ayoyin. Ayoyin daga Amanar Rasul zuwa ƙarshen Suratul Baqara. To waɗannan ma ayoyin biyu suna daga cikin ayoyin da ake buƙatar mutum ya karanta a lokacin kwanciya bacci, suna daga cikin addu'o'in kwanciya bacci, Amanar Rasul zuwa ƙarshen Baqara. Gaba ta shida, ayatun yahfazuka Allahu biha min shar min ash-shaytan. Ga wata aya ɗaya tallin tal, guda ɗaya take tal, in ka karanta ta to Allah maɗauki zai kare ka daga sharrin shaitan. Rawal Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ زكاة رمضان، فأتاني آت فجعل يحثو من الطعام، فأخذته وقلت: والله لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: إني محتاج وعلي عيال ولي حاجة شديدة. قال: فخليت عنه فأصبحت، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا هريرة، ما فعل أسيرك البارحة؟ قال: قلت: يا رسول الله، شكا حاجة شديدة وعيالا فرحمته فخليت سبيله. قال: أما إنه قد كذبك وسيعود. فعرفت أنه سيعود لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه سيعود. فرصدته فجاء يحصو من الطعام فأخذته فقلت: لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: دعني فإني محتاج علي عيال لا أعود. فرحمته فخليت سبيله فأصبحت، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا هريرة، ما فعل أسيرك؟ قلت: يا رسول الله، شكا حاجة شديدة وعيالا فرحمته فخليت سبيله. قال: أما إنه قد كذبك وسيعود. فرصدته الثالثة. إمام البخاري يا رواية دقى أبي هريرة رضي الله عنه قال يتي: وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ زكاة رمضان. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wakilta ni kula da zakkar Ramadan. Wato zakka ta Ramadan, zakatul fitr. Sukan ce zakatul Ramadan, kamar yadda sukan ce zakatul ru'us, wato zakkar fidda kai. Fa'atani atin, sai ga wani matafi ya zo min. Faja'ala yahsu min at-ta'am, sai ya riƙa kamfata yana ɗibar wannan abincin da aka bani ajiya. A wata riwayar, dabinan da aka bani ajiya, sai ga na ga wani ya zo yana ɗiba cikin dare. Fa akhastuhu, sai ne wuf na kama shi. Wa qultu, nace: wallahi, ina mai rantsuwa da Allah, la Arfa annaka ila rasulillah, sai na kai ƙararka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye ya kama? Abu Huraira. Wa ya kama? Ba a sani ba. Qala, yace: inni muhtajun, ina da buƙata ne, ina da buƙata, wa alayya iyalun, ina da iyali, wali hajatun shadida, ina da matsananciyar buƙata. Qala, sai yace, Abu Huraira sai ya tausaya masa, yace: ina da iyali masu yawa, babu abincin da za su ci, ina cikin matsanancin buƙata. Qala, yace: fa khallaitu anhu, sai na ƙyale shi, yace: to ta tafi tafi, fa kaka ƙara dawowa. Fa asbahatu, ko da gari ya waye, an zo masallaci an yi sallar asbahi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya juya ya kalli Abu Huraira ya ce: ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, ma fa'ala asiruka albariha, ya kuka da baƙonka da ka kama cikin daren jiya? Ba wanda ya san an yi daga Abu Huraira sai shi wanda aka kama, sai Allah Maɗaukaki. Gashi an sallama sallah, manzon Allah ya waigo ya kalle shi ya ce: ya kuka yi da baƙonka da ka kama cikin daren jiya? Wato wahayi ya zo kenan. Allah ya sanar da manzansa abin dambarwar da aka yi tsakanin baƙon dare da Abu Huraira da aka bashi ajiyar dabinan zakka. Qala, yace: qultu ya Rasulullah, sai nace: ya manzan Allah, shaka hajatan shadida, Yayi koken yana da matsananciyar buƙata ne, wa iyalan, gashi da tarin iyali. Farahimtuhu, sai na tausaya masa. Fa khallaitu sabilahu, sai na ƙyale shi, nace to tafi amma kaka ƙara. Qala, sai manzon Allah ya ce, amma innahu qad kadhabaka, lalle ƙarya ya shirya maka, cewa ba zai dawo ba, ƙarya ya shirya maka. Wa sayaudu, sai ya dawo. Abu Huraira ya ce ina jin manzon Allah ya ce sai ya dawo. Fa araftu annahu sayaudu, sai na tabbatar wallahi sai ya dawo, tunda manzon Allah ya ce sai ya dawo, sai ya dawo. Li qauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa innahu sayaudu, sai ya dawo. Farasatuhu, sai ne fakwansa. Farasatuhu, sai na fake shi, ne fakwansa, na samu wani waje kenan na makale, na ɓoye cikin dare in jira isowarsa. Faja'a ya haso min at'am, sai kuwa gashi ya zo ya ƙara shiga inda na aje abincin ɗakin ya ɗebo. Fa akhastu, sai na ƙara wuf, na kama shi. Fa qultu, nace la Arfa annaka ila rasulillah, wallahi sai na kai ƙararka wajen manzon Allah. Kamar yadda ya zo a wata riwayar, ya ce wata irin halitta ce mai ban tsoro, mai kama da biri amma siffa kamar ta mutane. Nace sai na kai ƙararka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce da'ani, ina mai magiya ka ƙyale ni, fa inni muhtajun, ina da cikin buƙata, wa alayya iyalun, ina da iyali, la a'udu, ba zan ƙara dawowa ba. Farahimtuhu, Abu Huraira ya ce sai na ƙara tausaya masa. Fa khallaitu sabilahu, sai na ƙyale shi, nace to tafi kakka dawo. Fa asbahatu, ko da gari ya waye, bayan sallar asbahi gari na wayewa, fa qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya sake ce min, ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, ma fa'ala asiruka, ya kuka yi da baƙonka na dare da ka kama? Qultu, nace ya Rasulallah, ya manzan Allah, shaka hajatan shadida, ya kawo koken matsananciyar buƙata ne, wa iyalan, da iyali. Farahimtuhu, sai na tausaya masa. Fa khallaitu sabilahu, sai na ƙyale shi ya wuce. Asali kalmar asir tana nufin wanda aka kama a wajen yaƙi, bursunan yaƙi. To sai manzon Allah ya amfani da wannan kalmar ga baƙon daren Abu Huraira wanda ya kama. Qala, sai ya ce, sai manzon Allah ya ce masa, ama innahu qad kadhabaka, lallai ƙarya ya shirya maka, wa sayaudu, kuma zai ƙara dawowa. Dawowa ta nawa kenan yayi? Ta biyu. Farasatuhu salisa, Abu Huraira ya ce sai na fake shi a rana ta uku ko dare na uku. Faja'a ya haso min at-ta'am, sai ya ƙara biyo abincin yana ɗiba. Fa akhadtuhu, na kama shi. Fa qultu, nace la Arfa annaka ila rasulillah, wallahi sai na kai ƙararka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha akhiru salasi marratin, wannan shine ƙarshen karo na uku da kai. Annaka taz'umu, kana riya cewa la ta'udu, ba za ka dawo ba, summa ta'udu, kuma sai ka ƙara dawowa. Wannan shine mayawan mu ta uku da kai. Dan haka yanzu babu wata kalmar da zaka gaya min, babu wata magiyar da zaka gaya min, sai na kai ƙararka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce da'ani, ƙyale ni, uallimuka kalimati, in har ka ƙyale ni zan sanar da kai wasu kalmomi, yanfa'uka Allahu biha, Allah zai amfane ka ta sanadiyar sanin waɗannan kalmomi. To sahabbai suna son duk abin da zai ƙara musu ilimi, duk wani abin da za su ƙaru da shi ta ɓangaren ilimi, musamman a ce na addini, to suna matuƙar son sa. Don haka sai ya saurara. Qultu, sai Abu Hurairah ya ce sai na tambaye wannan baƙon nawa, na ce ma huwa, meye abin? Qala, ya ce idza awaita ila firashik, idan ka je makwancinka, in ka je shimfiɗarka, in ka je inda zaka kwanta kai bacci, faqra ayatal kursi, ka karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Amma ya kama masa ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nake nufi, hatta takhtima al-aya, har ka kai ƙarshen ayar. Wala ya'udu hifzuhuma. Fa innaka, idan ka karanta wannan, lan yazala alayka min Allahi hafizun, Ba za ka rasa tsaron Allah tare da kai ba. Wala yaqrabannaka shaytanun, babu wani shaydan da zai kusance ka, hatta tusbiha, har gari ya waye. In ka karanta, babu wani abin da zai kusance ka, Allah zai kare ka. Babu wani shaidan da zai shigo gidanka ya cutar da kai, Allah zai baka kariya. Fa khallaitu sabilahu, sai na ƙyale shi. Sanadiyar wannan ilimin da na samu, Abu Hurairah ce sai na ƙyale shi. Fa asbatu, sai gari ya waye. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ce min, baƙonka ya dawo, ma fa'ala asiruka albariha, ya kuka da kamammanka cikin dare, wanda ka ƙara kamawa daren nan, ya kuka da shi? Qultu, nace, ya Rasulullah, ya manzan Allah, za'ama annahu yu'allimuni kalimatin, ya riya cewa yana da wasu kalmomin da zai sanar da ni in ƙaru da ilimi, yanfa'uni Allahu biha, wanda in ne riko da shi Allah zai amfanar da ni. Fa khallaitu sabilahu, dan haka sai na ƙyale shi. Qala, ya ce, ma hiya, meye abin da ya koyar da kai? Qultu, nace, qala li, ya ce min, idza awaita ila firashik, idan ka je ga makwancinka, ka je shimfiɗarka, ka je gadonka zaka kwanta, faqra ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi, min awwaliha, tun daga farkonta, hatta takhtimal aya, haka kai ƙarshen ayar, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wa qala li, ya ce min, lan yazala ma'ak, lan yazala alayka min Allahi hafizun, ba za ka kasa samun kariyar Allah ba, kariyar Allah ba za ta kauce maka ba. Wala yaqrabaka shaytanun, babu wani shaydan da zai kusance ka, hatta tusbiha, har gari ya waye. In ka karanta a cikin dare lokacin kwanciyarka, Allah zai baka tsaro, zai kare ka har gari ya waye, babu wani shaydan da zai cutar da kai. Wa kanu akhrasa shay'in ala alkhair, sahabbai kuwa sun fi kowa san duk abin da aka ce alkhairi ne. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ama innahu qad sadaqaka, eh lallai kam wannan magana da ya gaya maka, ya gaya maka magana ta gaskiya. Wa huwa kadhubun, amma shi maƙaryaci ne. Abin da ya gaya maka gaskiya ce, amma shi kadhubun, maƙaryaci ne. Ta'lam man tukhatibu منذ salasi layalin, ka san da wanda kuke kai kawon magana tsawon dare uku? Ka san wanda yake bakunta ka kake kama shi yake magiya kake tausaya masa har darare uku? Ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, ka san ko waye? Qala la, Abu Huraira ya ce a'a, ban sani ba. Qala, sai manzo Allah ya ce, zaka shaytan, ai shaytan ne. Maganar da ya gaya maka gaskiya ne, amma shi makaryaci ne. To wannan me yake nunawa? Manzon Allah ya gaskanta maganar da shaytan ya faɗi, cewa ayatul kursi tana maganin shaidanu, tana ba wa mutum kariya tun daga farkon darensa har ƙarshen darensa. Manzon Allah ya ce laqad sadaqaka biha, abin da ya gaya maka gaskiya ne. Ayatul kursi karanta ta yana ba da kariya ga wanda ya karanta da gidansa da abin har gari ya waye, duk da cewa shi maƙaryaci ne. Duk da cewa shi maƙaryaci ne, abin da ya gaya maka gaskiya ne. To ba za mu yi amfani da magana Abu Huraira ne yanzu ba mu karanta ayatul kursi ba, a ba za mu yi amfani da magana shaidan da ya gaya ma Abu Huraira mu riƙa karanta ayatul kursi dan shaidan ya faɗi ba. A'a, za mu karanta ayatul kursi in za mu kwanta bacci dan manzon Allah ya tabbatar kariya ce. An fahimta? To insha Allah ina ganin sai mu tsaya a nan. Mun riga mun ƙurace lokacin insha Allah. Sai mu tsaya a nan don mu sami lokacin amsa tambayoyi bayan kiran sallah insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.